Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A kullum wannan shiri yakan lalubo 'yan dambe ko masu kallon dambe ko makaɗa, a wani lokaci ma ya tsallaka ya lalubo masu gidajen dambe. To a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2024, wannan shiri namu yau ya sake lalubo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa kuma galadiman makaɗan damben jihar Kano. To a wannan rana, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, gani ga Musbahu Kano a wannan tattauna tamu, ga kuma abokin aikinmu Ali Tamuneto mai duniyar dambe. A wannan lokaci za mu ba Musbahu 'yan mintuna domin ya gabatar da kansa, domin kuma mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in.
Masha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai, kuna tare da mu a koda yaushe. To alhamdulillahi, kamar yau inda kuka ji abokin aiki na ya faɗa, yau ga mu ga wato Labaran Ɗan Gwamba. Don Allah da za mu tattauna da Labaran, kuma za ku ji inda za mu ɗan tattauna akan harkokin wasan dambe da kuma abubuwan ma da suke baya, insha Allah.
To masu kallo, masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube domin kallon irin waɗannan shirye-shirye da muke kawo muku da waɗanda suke kawo muku kai tsaye, irin su Duniyar Dambe da kuma waɗanda muke kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, tashar Musbahu Kano da kuma tashar Damben Mazaje TV da tashar Matatar Gaskiya da tashar Dambe Sport da tashar Duniyar Dambe da Damben Najeriya da kuma Dambe Unlimited. Duka za ku lalubi irin waɗannan shirye-shirye da damban bakin ƙayatattun wasanni na dambe da muke kawo muku a wannan tashoshi namu masu albarka. Domin haka masu kallo, za ku biyo mu domin kallon wannan shiri wato har ƙarshe, domin kallon irin yadda za mu ƙayatar da ku da kuma ba ku nishaɗi a wannan shiri namu na yau Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2024. Alhaji Labaran Dan Gwamba, za mu ce Musbahu, kafin mu tsunduma wannan shiri ka'in da na'in, akwai saƙonni da masoya suka aiko wa Labaran Ɗan Gwamba, masu son mu, masu son makaɗanmu, masu son 'yan dambenmu. To za mu fara miƙa wannan saƙo ga Labaran, domin in ya karɓi wannan saƙo ina ga zai fi jin ƙarfin yin, kasan an ce wai masu kuɗi masu gida rana ko?
Eh.
Domin kila zai fi jin ƙarfi na warewa ya mana magana. To ban san musu ba ko kila daga kai zaka fara daga ɓangaren ka kafin ni da cewa na dai ba yawa.
Eh, ko kuma in ce dai to shi ai sako baya yawa baya kaɗan. Duka masoyi ko cewa a zo a zauna yana
Ba ina nufin kuɗin baya ba, ina nufin sakonnin ba yawa. Guda ɗaya ne zan
ni ma na ma na Labaran ɗin ne, sai kuma na sauran wayanda ba sa nan, su ma kuma za mu jira su da dan su ma su ji, in Allah ya kasu su ma su zo su karɓi sakonnin su. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani a jiya mun gabatar muku da saƙonni da yawa wanda aka zo aka kakkarɓa, yanda ma suka kakkarɓa. To yanzu ga mu ga Labaran Ɗan Gwamba, shi ma wanda a sakonsa a jiya ko wanda suka ce a bashi sako. To jiya Labaran bai samu halartar wannan gurin ba, wannan shirin da aka yi ba. To amma a yau ga Labaran, Allah ya kawo shi, za mu bashi wannan sako wanda a jiya bai samu ya karɓa ba. Hajji Labaran Ɗan Gwamba, akwai wani bawan Allah wanda yake da suna Adamu Adamu ne. Adamu Adamu ne wanda ya ce da Allah da Annabi Musbawa a bawo Hajji Labaran Ɗan Gwamba ₦1,000 ya sa kati. In ji Adamu Adamu. To da a jiya muka so mu wannan program din, kuma Allah bai kaka ba na wannan shirin da aka yi. To gashi, me zaka ce Adamu Adamu?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. To kuma in ce da masoyan mu na birni da na karkara duk gaba ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To na farko dai, Alhaji Adamu Adamu, ina maka bangajiya, kuma ina maka godiya, ina maka kuma jinjina irin ta soyayya da kan nuna min har ka aiko min kuɗi, ban san da inda kake ba, kuma ga kuɗi ka bani. Na san wannan soyayya za ta kawo haka. Don haka ina wa Allah godiya, ina maka godiya akan ƙaunar da ka nuna min. Allah ya saka ma da alkhairi.
Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki, kuma Allah Ubangiji ya ƙara buɗi na alkhairi, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallama. To a ƙarshe wani abin da zan faɗa, akwai Alhaji Ibrahim wato Duguja na Lagos, wanda shi ma a jiya Aliyu Muhammad ya ba da sako wanda za a bayar mutum ɗaya, wanda ya rage bai karɓa ba shine bagon 'yan sanda, wanda muna jiransa shi ma mai bin ya samu shigowa zai zo ya karɓa nasa. Sai wani uban gari wanda shi ma ya ba da 7,000, shi ma za a ba bagon Alkawoji da kuma ainihin autan na Aisha. To su ma Allah da muna sa ran in za su shigo nan baya nan gaba za mu ba su in Allah yadda. A wannan lokaci dai shine ƙarshen sako wanda suka rage a hannu wanda ba a abin nan ba.
To Musbahu, ta ɓangare na akwai Alhaji Hamza Oloru Bunza ko? Dan Bunza ne ta jihar Kebbi. To amma yanzu yana sana'a harkar neman abincinsa a Oloru. To Alhaji Hamza kwanaki ma in baka manta ba ya aiko maka da kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
To wannan karin ma bai gajiya ba.
Allah sarki.
Ya sake aiko maka da naira 4,000.
Allah mai iko.
Ya ce a baka.
To ina godiya.
Kuma ya ce ba zai gaji ba da aiko maka da irin wannan saƙonni lokaci bayan lokaci. Ya ce dan shi babu haka nan kawai in zai kwanta bacci ma yana sauraron waƙar ka.
Gaskiya ne.
Kuma ya ce ya ji waƙar da kai masa, wanda ranar da na aiko maka da kuɗi ka ɗan rera masa waƙa. Kuma yau ma an ka shiga gidan dambe, in ka samu lokaci zaka ɗan rera masa waƙa domin a ɗauka a tura masa.
To ba damuwa.
Ya aiko maka da naira 4,000 ya ce a baka domin soyayya, shi Hamza Oloru.
To masha Allah. Haka yake.
Ga naira 4,000 da ya aiko ya ce a baka.
To masha Allah, barakallah.
To Alhaji Labaran, ga saƙon Alhaji Hamza Oloru.
To masha Allah, barakallah.
Dan Bunza ta ƙaramar ta jihar Kebbi.
A yau zan wa Hamza godiya ta irin yare irin nashi, ko kuma in ce irin nawa. Hamza, mi ililal maɗa mi yetti sanne, Allah ɓeydu bawɗe ceede ene mi hokkama enɗe ko koyɗa ɗum hokkayam. To wallahi mi yetti sosai, Allah ɓeydu bawɗe kuma Allah faɓɓutu. Ina godiya sosai, ina godiya sosai Haji Hamza, Allah ya ƙara arziki kamar yadda na faɗa a Fulatanci. Ina yi maka godiya 100% kuma Allah ya ƙara buɗi na alkhairi.
Ka san da magana da Allah.
Ka san mu da yake mu ga mu kama da Fulani amma dai ruɗu ne.
Wai kai Labaran, wai har yanzu baka daina jin Fulatancin ba kenan?
To malamin bawan, in daina jin Fulatanci, a haife ni da abu, in tashi da abu, sannan kuma ni don na fito barikin sai in manta da Fulatanci?
Ga mu mun yi kama da Fulani amma mu ba mu jin Fulatanci.
Yanzu kai ka isa ka manta da wukar ka tafawa?
A'a, ya zan manta da wuƙar ni inda na je ai
Ai ba zai yiwu ba ni ma in manta da Fulatanci.
To Alhaji Labaran, ka yi mana yare da Fulatanci, ka yi godiya ga saƙon Alhaji Hamza Oloru.
Kware kuwa.
Dan Bunza ta jihar Kebbi.
Ka yi harshe shi kenan, dan kai ma ina ji ba ji kake ba.
A na dan kintata ma.
A yau wakil ta
Na dan kintata. To Alhaji Hamza Oloru, ga saƙonka ya zo wajen Labaran Dan Gwamba kamar yadda ka ba da saƙon tun kwanaki, tun yau kwana 3 ko 4. Amma ba mu samu zama da Labaran ba, amma dai na riga na gaya masa damu. Na ce sako ya zo gare shi, amma mun samu lokaci za mu zauna da shi in ba shi wannan sako.
Gaskiya ne. Insha Allah.
To Alhaji Hamza, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara dukiya albarka.
Amin, amin. Amin.
Akwai wanda ya aiko da sako jiya, shi ma in Allah da mun zauna da waɗannan waɗanda ka aiko da sako, shine Muhammad Idris ɗan jihar Neja.
Na'am.
Shi ma shi aiko da naira 14,000 ya ce a rabawa 'yan dambe da ni kaina.
Masha Allah.
Ya aiko da wannan sako.
To masha Allah, Allah ya saka masa da alkhairi.
Yawwa, to amma sai mun zo gaba, mun zo mika musu, za mu ji za a ga waɗanda za mu ba waɗanda ya ce a ba wannan sako ɗaya bayan ɗaya.
Gaskiya ne.
Yanzu dai muna gabatar da wannan shirye-shirye ne da shi Labaran Dan Gwamba. Wannan kuɗi za mun tun kwanaki aka ba da su, amma mu samu zama da Labaran ba.
Insha Allah.
Sai yanzu wannan sako ya zo. To muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
To Amin summa.
To Musbahu, za mu shiga cikin wannan shiri ka'in da na'in, ganin cewa lokaci baya jira ko?
Haka ne.
Sai dai a jira shi.
Insha Allah.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, ka san kai makaɗi ne.
Insha Allah.
Kuma kai ne makaɗin maza.
Insha Allah.
In an yi dambe kai ne. In ma ba a yi dambe ba kai ne. Dan yanzu za a shiga gidan dambe a ga an tashi an yi dambe ɗaya, to makaɗa yan kallo kai za su kuka da kai.
Eh, gaskiya ne.
Za su ce kai ne baka haɗa ba.
Eh, gaskiya ne.
Ko su ga damben yara kawai akai, ba a yi na manya ba.
Ba a yi na manya
Za su ce kai ne baka haɗa ba, kai ne baka, kai ne baka yawa.
Gaskiya su.
To za kai makaɗin maza ne, kai ne mai haɗawa, kai ne mai rabawa.
Insha Allah.
To ka san ranar Ladi ɗin nan.
Wadda ta wuce.
Wannan wanda aka
Eh, mai zuwa wannan.
Muna sa ran mai zuwa in Allah ya
Mai zuwa wanda ya daidai shi a 18 ga watan 2 shekara ta 2024.
Na'am.
Akwai ajo na 'yan jarida.
Masu yaɗa wannan al'amari na wasannin gargajiya. Mu kenan.
Insha Allah.
Wanda ya haɗa Musbahu Kano, Ali ɗan jarida, Aliyu Muhammad kenan mai damben mazaje, da kuma Matatar Gaskiya da Ali Tamuneto mai duniyar dambe, da Bigi mai Dambe Sport, da Mamman Skifa mai Dambe Unlimited. Su ne waɗanda Mamman Skifa wanda ke BBC.
Na dai gane.
Da kuma shi Bigi mai Dambe Sport.
Gaskiya.
Su ne wanda Idris Ɓamɓarewa ya shirya musu wannan gagarumin ajo ranar Ladi.
Masha Allah.
18 ga watan 2.
Masha Allah.
To don haka a kan wannan wasa da za a fafata ranar Ladi kansa za mu yi sharhi da kuma ɗan abin da ya sawwaka.
Na'am.
To wannan rana akwai wasa.
Na'am Ali.
Wanda za a yi ranar Ladi tsakanin garkon Bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da kuma shi Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
Sai ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
Sai Ilele shagon garkon mai caji da kuma Ushu shagon Inda.
Na'am.
Sai shi shagon Aisha ɗin da kuma garkuwan Dunan bata je mu ba.
Na'am.
Wannan wasa duk za a yi su ranar Ladi, rana mai zuwa.
Insha Allah.
Dan mallagada ba.
Sai damban Lagada da kuma ɗan Solo.
Na'am.
Wanda
Wannan shagon Ali Terminator. A'a, a cire shi yanzu dan Solo, shagon Ali Terminator kawai.
Shagon Ali Terminator. To ka to yanzu an ce shagon Ali Terminator. To Alhaji da Ɗan Gwamba, kana jin wannan wasanni za a fafata ranar Ladi.
Na'am.
Ya ka kalli waɗannan wasanni?
To, alhamdulillah. Na farko dai wa'annan wasanni da aka haɗa wasanni ne masu zafi kuma masu ƙayatar da 'yan kallo. Don haka muna gayyatar ilahirin masoya na birni da na karkara, kai hatta da na waje ma. Wanda bai da sararin hawo jirgi ya zo, to ya kwana da data shi a waya don ya buɗe ya kalli damben da za a yi. Wannan dambe ne wanda za a yi mai kyau, mai burgewa. Fata na Allah ya kare kariya da targaɗe. Amma in don faɗuwa, duk mai faɗuwa ya faɗi. Saboda dama ita dambe cinikin faɗuwa ce. Sannan mu makaɗa idan ba a faɗuwa, to gaskiya ta Allah sai mu ga kamar kiɗan mu muna yin shi a banza. Don haka wannan dambe ne wanda zai ƙayatar da 'yan kallo na birni da na karkara. Muna kuma fatan Allah ya sa a yi shi lafiya a tashi lafiya.
Alhaji Baran Ɗan Gwamba, kafin Musbahu ya karɓi wannan shiri namu, akwai tambayar da nake so in yi guda ɗaya.
To Allah ya sa
kafin miƙa Musbahu ragama.
To masha Allah.
Kai ka daɗe kana kallon dambe, kuma ka daɗe kana kiɗan dambe, ka san sirrin dambe, ka san abin da ma ba sirrin dambe ba.
Gaskiya ne.
A sanin ka da dambe, waɗannan dambaye da aka haɗa guda hudun nan, tun daga kan na Bahagon Ali, na garkon Bahagon 'yan sanda, da Autan na Aisha, da na ɗan Ali, da Bahagon Ali Kawoje, da na sauran waɗannan duk da muka lissafa dai. A hasashenka, ba a ta haɗa sani da Allah, amma ana hasashe. Kaga shi yasa za ga wasu za ga suna sa bet, su ce sun sa kaza, wa zai zaɓa? Kai a hasashen shi, hasashen ka, wanne kake gani za ta yi kisa, wanne kake gani ba ta yi kisa ba?
To Ali, wannan damben da an ka haɗa, wato dambe haka yake kamar mace da ciki, in dai ba scanning ɗinta an ka yi an ka gano namiji ne a cikin cikinta ba ko mace ce, to dambe haka ta ƙunsa. Don haka ko da caca za a yi da wane da wane sun sa kuɗi akan wane da wane, to sai dai inda rabo ya koka. Ni ban isa ba in yi hasashe in ce wane zai buge wane ba, don saboda dambe shegiya ce kuma dambe juyi ce. Za ka hasashi wane zai buge wane, wane nan da kawo hasashen shi zai kisa, sai ta juyo dambe sai ya zama to an kashe shi. Kaga hasashen ka bai yi wani amfani ba kenan.
Ba, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ita je dambe game ce, wanda duk ke da rabon yinta, wanda ke da rabon a faɗi, shi zai faɗi. Don haka ni Ali ba zan fito direct in ce maka hasashe na wane da wane zai kashi wane ba, don dambe yar akuya ce, kai dambe ma ta wuce yar akuya akuyanci.
Kamar wanda kake gani za a biya 'yan kallo?
Wa'annan damben babu wanda ba za a biya ɗan kallo ba, amma matsala dai in hito dare in ce ni wai kaza wannan, kawai dai sai mun gana ma idon mu.
Wai sai an tashi.
Sai dai an tashi, yauwa shi
To Musbahu, me zaka ce mana a game da wannan shiri namu?
To alhamdulillah, masu kallon mu, kuna jin mu da Labaran Ɗan Gwamba. Aji Labaran, da yawa mutane suna kallon dambe, suna ganin yadda kuke ƙoƙari ku haɗa wane da wane dambe. Sai an zo gaban ku an cije baki an ɗaura hannu kuma za su shiga fili sai su koma su ware. Wai me yake kawo haka?
To.
To, alhamdulillah, Musbahu, wannan tambayar da kai min sai na ji kamar da ma kayan min kamar ina jin ɗan ƙurjin da ke min ƙaiƙayi sai ka ɗan so samun shi. To gaskiya wannan sai in ce maka ba komai ne ba, mutuwar zuciya ce. Kuma da lalacewan 'yan damben mu na yanzu. Saboda in babu lalacewa, namiji duk ji yana ɗaure hannu da namiji kuma kaga an fasa.
An je an kunce.
To babu abin da ke jawo haka nan sai mutuwar zuciya da kuma lalacewa. Kaga ina jin daɗin 'yan dambe guda biyu ko suna cikin riga na tayar da su na haɗa su da abokin damben su sai sun yi. Na farko Ali Zaki. Ali Zaki ko cikin rigar sa yake na kira shi, in dai na ga abokin damben sa.
Dan Ali, dan Ali na Arewa.
Dan Ali Arewa kenan.
Na Arewa.
Eh. In dai na kira shi ga abokin dambensa, in dai ga abokin dambensa, komai karantarsa komai girmansa, Ali bai tuɓe ba ranan nan, bai kunce ba, na kira Ali yana cikin rigarsa, wallahi in na kira shi sai yayi damben nan. Don haka ina jinjina wa ɗan Ali a wannan ɓangare. Na biyu, Allah ji ɗan rai ba don an mutu ba, Garkuwar Cindo. Shi ma yana shigowa filin dambe ba tare da ya tuɓe ba, baya kuncewa, kuma ka kira shi ka haɗa shi dambe kuma sai yayi. To kaga wa'annan mutum biyu ɗin nan, tsakani da Allah, tsakani da Allah, sai in yi ƙari da mutum ɗaya, John Cena.
Biyu.
Lokacin da yana da lafiya, John Cena idan na kira shi ko ya shirya ko bai shirya ba, in na kira shi zai yi dambe, to zai yi insha Allah. To amma bayan shi sai ka tarar da saura duk dai sai dai mu yi ta maleji, mu bankaɗa musu ganga yadda ba a yi tsammani ba, amma kuma Sai ga nan kan gaban mu za a ɗaure, amma a koma can kowa yana To mutuwar zuciya ta yawa ta wa 'yan damben mu na yanzu yawa gaskiya.
sai abu ya ƙi. sai kowa ya kwanci hannu. To wai Labaran, akwai wasu wanda suka ce bisa shawara a irin wannan dama, kamar yadda ka faɗa abin da yake damun ka kai ma a wannan abu. Idan yau aka ce ka kirawo gwani da gwani sun zo gaban ka sun ɗaura hannu, kaga sun koma za su war hannu, wai me yasa Labaran ba zai ma tsaya ba ya mai da kansa akan sai ce kai wani su kuto fili, tunda an ga da yawa ma dan dan ba zai ki jin maganar ƙungiya, amma kai in kai magana kana nesa zai shiga taitayinsa. To ana so kai amfani wai da wannan damar, idan ɗan dan baka ga alamun ya je ya ware hannu, ka tsaya tsayin daka ka ce sai ya dawo ya zo ya shigo fili. Ai ka riga ka kira shi, kada kiɗan ka ya tafi a banza, dole ya shigo.
Wai Ko kuma ka nace masa da kiɗa ba?
A'a, kiɗa ma kamar yadda ya faɗa ne, ai kiɗa bai sa su yi su yi su yi sai su koma su warware hannu. Amma su koma gefen, Labaran ya ɗaga kai ya ce kai wani ba ka ɗaura hannu nan ba, zo shigo fili, kai wance zo shigo fili, to dole a yi wannan dan ba saboda magana ka tana tasiri.
To ai kaga To alhamdulillah, ai jiya wannan magana da kai kamar ta yi tasiri a jiya.
Na
Damben aljanin sojan kyallu da Bahagon Autan Mamman. Da na haɗa su, ai kun gana ma idanunku kowa ya ce wani ɗaure, wani ɗaure. To da aka koma gefe fa, ba gani abin sai kowa ya warware.
Kowa
To daga baya shi da yake Bahagon Autan Mamman yana da sauran zuciyar. Ko da nake ce mai Bahago ɗaure hannunka ku yi wasa da yaron nan, ya ma riga yi wannan yaron ɗaure hannu. An yi damben jiya ko ba a yi ba?
An yi.
To da ana samun yan dambe masu zuciya irin wannan, in kai musu magana ko da daɗi ko babu daɗi su yi, da abin ya wuce haka ma.
Ai kai Labaran, ai kai magana ka an ce kai da sai dai in ba kai ba. Amma in dai za ka yi, ai za su bi.
Ai Musbahu, wani Wani ɗan damben ba ni zan yi magana ba.
Ni da ɗan dambe.
Wallahi kowa zai yi magana. In dai bai niyya yi ba, ba zai yi ba. Amma akwai ɗaiɗaiku waɗanda ya zamanto Yawwa, amma akwai ɗaiɗaiku waɗanda ya zamanto idan na yi magana za su yi.
Zuciya ce.
Kaga na farko kamar Bahagon 'yan sanda ne, shi ma idan hannun nuna mai sai ya yi dambe, to sai ko ya yi shi ma. Amma kafin ya ɗaure ne yake da wuya. Sannan kuma kasan shi Bahago shi kuma mutum ne wanda baya ruwan shi da wani salon a tsaya a yi wani karuwancin dambe, kawai a fito a yi ne. Mutum biyu ne yau a Najeriya nan waɗanda zamanto in dai suka taka dambe magana karuwanci ta ƙare, ko su faɗi ko su yi kisa ko a yi ta babu daɗi. Mutum biyu ne: Bahagon 'yan sanda, Bahagon Mai Takwasara. Su ba su san karuwancin dambe ba. Su sun fi son dai kawai duk wanda za a yi za a
a yi a gama ne kawai.
A yi a gama.
Su ba su damu da wai ba su damu su tsaya a yi karuwanci, a yi karuwanci ina, su ba su damu da wannan ba, ba su san keja ba. Ko dai su faɗi ko su yi kisa ko a rabu babu daɗi, cikin biyu ɗin nan za a yi guda, cikin wa'annan da na lissafa za a yi ɗaya. Don haka su a nasu dambe su nasu na daban ne. Amma da 'yan dambe Suna iya jin maganan makaɗa ko samfota. Wannan damben wacce cinikin faɗuwa ne. Idan faɗuwa ta zo ma, ko kaso ko kar kaso, ko a ɗaure ma gindi ko a ɗaure ma gindi, sai fa ka faɗi. Idan kuma faɗuwa bata zo ma ba, wallahi a gama bokayen duniyan nan gaba ɗaya, wallahi komai ba za ka yi ba.
Labaran ɗan Gwamba.
Na'am.
Akwai tambaya ta ta ƙarshe.
To, masha Allah.
Wacce nake so zan yi maka.
Na'am.
Yan dambe suna ta'ammali an ce da iska haka ko aljanu ko turarurruka na aljanu da waye da sauransu. Ko Labaran zai iya ba mutane labari ya taɓa ganin aljana da idonsa?
To, Allah ya sauke, Malam Musbahu, ni dai ban taɓa ganin aljani ba, kuma bana fatan in ga aljani.
A to.
Saboda akwai dalili. Na farko dai kaga mu makaɗa, to duk wanda ya ce wai shi yana da asirin da zai ɗaure ma wani gindi ko ka ɗaure ma wani gindi ya kashi wani, eh to ba a cewa babu. To amma dai ɗan Gwamba bai da wannan. Ni dai ban da.
Ɗan Gwamba bai da shi.
Ni ba ni da asirin da zan wa ɗan dambe, dan inda ina da asirin da zan wa ɗan dambe a kashe shi ko in yi min walakanci in rama, to da ƴan dambe da dama ba su yi min walakanci ba. Sannan ni a rayuwata ran da nike ba taɓa samun samfota ya haɗa baki da ni, muna son mu baka abu kaza, ai kai kana iya taɓa wani a wurin kiɗan ka ko menene ya faɗi, wallahi ban taɓa yi ba. Ran da nike ban taɓa yi ba.
Amma ana samun masu yi?
Ana samu. Allah, ana samun makaɗan mu masu yi. Saboda ba don komi ba, ni abin da yasa ba na yi. Na farko arewa nawa ne. Arewa tawa ce. Kudu tawa ce. Gurmaɗa tawa ce. Dan dambe ko bala'in faɗa muke yi da kai ko gaba muke da kai, ni fa in na zo gidan dambe sai na maki da ba abin da ya dame ni da kai. In mun ka gama, to mu koma can gehen mai ta gaban mu, ba abin da ya dame ni da kai. Saboda ba don komai ba, ina yi ne don iyayen gidanka, don masoyanka. Sannan dan dambe duk da ka iya rowa, zan maka arashi don rowarka, zan maka habaici sosai, amma dai ni ba zan cewa ba zan maka kiɗa ba wai saboda ni kara da rowa. In komai rowarka, sai an samu wani masoyinka ya bani ₦50 ko 100 a kanka. To don haka in nace ba zan ma kiɗa ba, ba kai kai hasara ba, ni ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Alhaji Labaran Dan Gwamba, kafin mu yanke wannan shiri, ko mu ce kafin wannan shiri namu ya zo ƙarshe, za mu yi amfani da wannan dama domin da mu da kai mu ƙara gayyatar masoya domin zuwa wajen wannan ajo na 'yan jarida da kuma waɗanda kila sun yi nisa, domin wato aiko mana da saƙo ko kuma gaya mana cewa wato gayyata dai ta musamman ga masoyanmu.
To alhamdulillah. Na farko dai ni ina da waɗanda zan gayyata yanzu yanzu nan ba da wuya ba. Na farko ina da mai gida na Shijigawa. Ina gayyata sauran ajin nan, idan ya zo wannan ajin ba yan jarida ya zo ma ba, wallahi ni ya zo ma. Na biyu shugaban samarin Zamfara. Idan ya zo wannan ajo ba yan jarida ya zo ma ba, ni ya zo ma. Shi uba Alhaji Zurmi. Akwai Yahaya Kashi Ankari. Akwai mai gidan ciyaman na supporter gaba ɗaya shine Alhaji Tanko, director magina, da Ɗawisu mai kyawun ado.
Tanko.
Ka san da zaran an ka ce an gayyaci Alhaji Tanko, an gayyaci Alhaji Aminu, to kudawa an gama da kowa. In an ka ce Yahaya Kashi Ankari, an ka ce Usmanu Osho Birnin Kebbi, Alhaji Usman Osho Birnin Kebbi, an gayyaci duk gurmaɗa.
Aka ce Alhaji Sirajo Ɗakin Gari.
A'a, wa'annan ka tsayan ka nan dai, wa'annan mutum biyu da an ce an gayyace su, to kowa an gayyata.
Sun wakilci kowa.
Ko ba haka ba? To su kuma wa'annan da na faɗa a baya iyayen gidana ne, wa'anda ya zamanto shi na sai Jigawa, ko da kiɗan ya yi min ko babu kiɗa ya min. Sai Alhaji Jamilu mai kamfani Yahaya Bungudu International Investment.
Mai kamfanin Yahaya. Shi ne zan ji ba ka faɗo ba.
Shi kuma na gayyace shi akan wannan ajin ba don kuma ba, idan yana da lokaci, idan ya zo ba 'yan jarida ne ya zo ma ba, gaskiya ni ya zo ma. Saboda dai ni kowancan ajo da an kai nawa bai zo ba, amma ya zo.
Gaskiya ne.
Don kai ne shaida.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Akwai Alhaji Biliya Lagos, Basakkwace mazauni Lagos. Shi ma ina gayyatarsa. Akwai Alhaji Ali Manaja, shi ma mazauni Lagos, ina gayyatarsa akan wannan ajin. Idan Allah ya ba maka mu ikon zuwa, akwai mutum nawa inda zan gayyata. Na farko akwai mai gidana Ali Mai Lafiya, akwai abokina Ali Kwasgara, akwai Isuhu Yaro Yaro mai lokaci na yanzu wanda yake Alaba, akwai Ashafa sarkin yaƙin mawaƙan damben Najeriya.
Wa'annan idan akwai Alhaji Audu Digi, wa'annan idan Allah Ubangiji ya ba su ikon zuwa, muna gayyatar su. Wanda Allah bai ba ikon zuwa ba, ya taya mu da addu'a ta wadatar.
Haka ne, gaskiya ne.
Da haka iyayen gidanmu wa'anda sun kaji ban faɗe su ba, ina da mai gida akwai a Kano, akwai Janwai, akwai Mutari na Amadu, akwai Alhaji Abba, akwai Alhaji Abba na Kwari mai shadda, akwai Alhaji Shehu. Wa'annan duk muna gayyata su zuwa wannan ajin namu idan Allah ya ba da dama. Sannan waɗanda sun kaji ban faɗe su ba, kada su hushi da ni, saboda dambu idan yayi yawa baya jin mai.
Gaskiya ne.
Kuma su yi haƙuri, ba wai rena su na yi ko wani abu, a'a. Muna gayyatan yan uwa, ilahirin al'ummar musulmi da na kai kowa da kowa ma muna gayyatar kowa. Mu kowa masoyi, wanda duk an masoyin mu, ko fegal ne masoyin mu ne. Mu soyayya dai muke yawa, ba wai yayya ba.
Gaskiya ne.
Don haka muna gayyatar kowa da kowa. Waɗanda suka ji ban gayyace su ba kuma, da Allah su yi haƙuri, su yi mini uzuri. Ni mutum ne ajizi, ba zan rasa laifi ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Labaran Dan Gwamba, muna godiya da wannan gayyata da kai, kuma na san masoya da yawa za su ji wannan gayyata.
Insha Allah.
Alhaji Musbahu, na san lokaci na hararan mu ko? To me za ka kulle mana da shi?
To, masu kallon mu, da ni Musbahu Kano, a madadin gidan TV namu Al'ummar mu TV da ke jihar Kano, wanda tun towa ta ga wannan gari na jihar Nasarawa, a ƙarƙashin aikinsu na toho wannan gari muke gabatar da shirye-shirye a wannan gida na jihar Nasarawa, gidan Idris Bambarewa. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba, masu kallon mu, muna gaya muku muna sai da shaddodi da takalma da maganin sanyi. Duk wanda yake buƙata zai iya nemo mu ko ya kira abokanai na wanda muke harka. Insha Allah duk inda yake za a kai masa. Abinda zan ce kina ƙarshe.
To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuka ba mu a wannan rana ta Laraba, kuma a lokacin wato ranar Ladi kenan, muna sake gayyata kowa da kowa domin zuwa kallon wannan shahararren dambe wanda za a yi na ajan yan jarida a ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanya.
Ba mu ƙyale kowa ba, gaskiya ne.
Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo Labaran ko wani bako dai a wannan shiri namu da muke yi lokaci bayan lokaci. Masu kallo, mun gode da lokacin da kuke ba mu. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum Wa barakatuh.
To, assalamu alaikum.